To jama'a masu kallon mu, kun dai ji yanda labaran da muka karanto muku wanda jaridun suka wallafa a wannan safiya. Yanzu kuma lokaci ne inda za mu gabatar muku da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shirya wannan safiya, inda zai yi mana sharhi ko kuma in ce fashin baki akan cikin waɗansu labaran da jaridun suka wallafa, waɗanda wasu masu daɗi ne, wasu kuma akasin haka. Malam Umar, barkanmu da dawowa yau.
To barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun sake karɓan bakuncin wato babban manaja ne na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Liberty, wato muryan 'yanci, wato Muhammad Izkil Abdullahi, wanda kuma shine bakon namu a wannan safiya. To yallaɓai, barka da shigowa.
Malam Umar, barka da ƙoƙari.
To madalla,
Malama, sannu da ƙoƙari.
Yauwa, barka dai.
barka ka dai.
Masha Allah, sannu ƙoƙari.
Eh, yawa.
An shigo lafiya?
A lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla.
Masha Allah, ya sanyi?
Masha Allah. To ai sanyi sai wuraren arewa, Abuja ba sanyi ai.
Eh, Abuja gaskiya in za a kwatanta da gaskiya sosai sosai kuwa, haka ne, haka ne.
Mu da muka dawo jiya mun san Kano da Kaduna ana sanyi sosai sosai sosai. Mm.
Ina ga mu fara da labari nan marar daɗi wanda ya faru a jajiberin Kirsimeti a jihar Plateau, inda mu ɗau ƙololuwan alƙalumar da aka ɗauka wanda an kashe kusan mutum 140 da wani abu a wasu ƙananan hukumomi ko a ƙauyuka a jihar Plateau.
Mm. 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 Mm.
Shin me ke bayan wannan rigima ne wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ganinka?
To bismillahirrahmanirrahim. Wato wannan rikici da wannan kashe-kashe da ya faru a jihar Plateau abu ne wanda abin ƙi, abin Allah wadai, kuma abin tashin hankali. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshen irin wannan fitintunu a jihar Plateau da duka ƙasashe, duka jihohin Najeriya da sauransu.
Allahumma amin. Amin, amin, amin.
A iya cewa rikici ne da daga shekaru kamar 15 zuwa yanzu abin da ke fara damun wato jihar Plateau rikici ne na ƙabilanci.
Mm. Eh, ƙwarai. Mm.
An fara da indigene settler ɗin nan, wato 'yan ƙasa da kuma baƙi.
Haka. To, na ji.
Wannan shine abin da ya fara kawo tashin tashina. Aka fara kashe-kashe tsakanin wanda ake ganin su baƙi ne duk da sun shekaru 150, 200, to ana kallon su baƙi da sauransu, kuma suna ganin a to ai mu nan aka haife mu, nan aka haifi iyayen mu, nan aka haifi kakanninmu da sauransu.
Mm. Gaskiya ya kamata a ce. Mm, mm. Shi kakanninsu ma. Mm.
To daga baya abin an samu wato kyakkyawan yanayi tsakanin Hausawa da su ƙabilu.
To ina ga ranka ya daɗe ban tari numfashinka ba, muna da 'yar tangarɗa wanda da fatan za a gafarce mu, bari mu je idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
To masha Allah.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun da muka tafi na takaitaccen lokaci wanda tangarɗa na na'ura ya sa muka tafi dole. To ranka ya daɗe, kana mana
Mm.
Yauwa, kamar yadda nake cewa rikici ne da ya samo asali tun ana settler, wato ɗan wanda suka zo 'yan kamori zauna da 'yan
jawabi.
Mm, mm, na'am.
gari. To amma wanda suke 'yan kamorin nan sun shekara 150, kakanninsu na aka haife su da sauransu.
To, mm, mm.
To wannan ma dai ya wuce, an samu kyakkyawan sasanci tsakanin Hausawa da kuma mutanen da ke zaune a wannan yanki.
Eh, mm, mm.
Yanzu babban matsalar da ake ciki shine wannan tashin tashina da kashe-kashe da ake yi, wato an ma kasa gane haƙiƙanin su wane ne suke yi a yanzu haka.
Mm. To a yanzu haka. Eh.
Domin ko da safen nan na yi magana da mutane daban-daban, abin da suke cewa shine shin waɗansu su ce Fulani ne, waɗansu su ce a'a ɓarayi ne, waɗansu su ce a'a rikicin ƙabilanci ne.
Eh. Mm. To amma an ce ba abin da ake sacewa kuma.
Ba abin da ake sacewa.
Eh, mm.
Waɗansu su ce a'a to a'a reprisal attack ne, wato ramuwar gayya ce da sauransu.
Gayya, eh, sosai.
Har yanzu jami'an tsaro suna ta ƙoƙari amma gano su wane ne suke wannan ɗauki ba daɗin da sauransu.
Wane ne? So shi ne ma yanzu ba ga.
Shi ne ma babban matsalar ma.
To.
Amma al'amari ne wanda yake ni a nawa tunanin ɗan adam ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwanshi ɗan adam, babu ƙauyanci da ya kai wannan.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mutum 140 da wani abu ana jajiberin da za su fara bukukuwansu da Kirsimeti.
Gaskiya.
Kaga abu ne na tashin hankali.
Gaskiya. Mm.
Ƙauyuka ne tsakanin Barkin Ladi da ƙaramar hukumar Bokkos, a cikin ƙauyukansu aka yi ta wannan ta'addanci.
Mm. Mm. Mm.
Sannan babban damuwan ma shine har yanzu ba a gano mutane nawa ne suka mutu ba, suka rasa rayukansu.
Eh, tabbas. Mm.
To kaga ƙalubale ne mu ma namu na 'yan jarida. Waɗansu su ce 70, waɗansu su ce 100, waɗansu su ce, musamman jaridun ƙasashen waje irin su Reuters, irin su
Mm. Mm.
France International da sauransu, su sun ce ɗaruruwa da wani abu ne.
Mm. Eh, alƙalumansu ya fi.
Alƙalman su ya fi nisa.
Mm.
So har yanzu ba a san katamaimai ma mutane nawa ne suka rasu ba. Akwai jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya sun fitar da nasu alƙalaman wanda bai kai wannan ba, kuma sun yau haka ake zato.
Mm. Mm. Dama su haka muke zato.
Kuma kwamishinan shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya ya umarci kwamishinan da mataimakin kwamishina, musamman mataimakin kwamishina mai kula da wannan yanki, ya bar ofis ɗinsa ya koma wannan yanki sai an ga me ake ciki tukuna, an ga yadda za a kawo ƙarshen wannan al'amari.
Mm. Mm. Gaskiya.
Al'amari ne mai tada hankali ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Fatanmu shine mutane su waye, su gane cewa idan kullum ka ce an maka laifi sai ka rama, to rigima ba za ta ƙare ba.
Mm. Ba za ta ƙare ba tabbas.
An dinga yin ta kenan har iyaye da kakanni.
Mm. Mm.
Mun ga irin wannan da Larabawa suka riƙa gadon rikici, rigima ta shekara 40 ana rigima akwai kan tsuntsuwa.
Wallahi. Mm. Subhanallah. Kan tsuntsuwa.
Kan tsuntsuwa, eh, wannan tsuntsuwa ta faɗi ta shiga wannan gidan, tsuntsuwan gidanmu ne an kashe ta a can, saboda haka sai mun rama da sauransu.
Subhanallah.
Har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sannan aka daina wannan rikici.
Eh. Subhanallah.
So babu gidadanci a ce ɗan adam da Allah ya karrama, ya faɗa ya ce ya karrama shi, wani ya zo ya ce shi zai kashe shi.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma menene riban ka idan ka kashe wani?
Idan ka kashe.
So babban ƙalubalen kenan guda uku. Na farko dai ba a ma san suwa suke wannan ba, har yanzu ba a tantance ba.
Mm.
Na biyu, ba a san ma alƙalman da aka suke ba.
Mm. Tabbas.
Na uku, ba a san ma menene maƙasudin wannan rikici ba.
Gaskiya ne.
Na ga matasan Birom sun ɓulla suna cewa su sun san cewa ga waɗanda suka yi wannan abun ba za su bari ba, za su yi kaza, za su yi kaza. Shin menene ya fi dacewa a wannan lokaci?
Mm.
Lokacin da rayuka suka ɓaci, dole ka ga ɗan uwanka an kashe shi ko mahaifin mutum ko wani hankali ya tashi.
Mm. Mm. Mm.
To amma an ce in hankali ya abun nan, hankali ke nemo shi.
Eh, dawo da shi. Mm.
A yi tsam cikin natsuwa a ga menene mafita.
Mm. Mm. Ga misali Rwanda yanzu.
Kam ga Rwanda da aka kashe a wannan genocide da aka yi tsakanin Hutu da Tutsi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma tsakanin Hausawan jihar Plateau da ƙabilun ma an samu daidaito.
An samu sosai, sosai gaskiya sosai.
To ba abin da ya kai wayewa irin wannan a daidaita. Yanzu jihar Kaduna za ga cewa abu ya yi sauƙi ƙwarai da gaske.
Mm. Mm.
Wayewa ta zo, an gane cewa dan mun dinga kashe junanmu babu ƙauyancin da ya kai wannan.
Mm. Meye ribar?
Me ribar shi a ciki ne? Menene ribar?
Mm.
A'a, yau an ka kashe, yau an kashe ka da sauransu. Larabawa suka ce wai da makashin ma zai haƙuri, da wanda za a kashe, eh, law sabara al-qatil lamatal maqtul.
Me wanda zai kashe ma da ya mutu. Al maqtul gaskiya ne.
Da wanda za a kashe, da wanda ke kashewa ma ya haƙuri, wanda yake son ya kashe zai mutu lokacin sa tunda ba zai wuce ranansa ba.
Ba zai wuce ranan ba.
Allah shi kyauta, Allah shi kyauta.
To Allahumma amin.
Ranka ya daɗe da Allah
Eh, mu je eh.
Na'am.
bari mu yi duba ga wannan magana na tattalin arzikin ƙasa kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa labari
Na'am.
Mm.
inda take magana akan karyewan ƙarancin takardun kuɗi da karyewan ita kanta darajar kuɗi ɗin da kuma hauhawan farashi da dai halin da ake ciki dai mu dunƙula shi mu ce tattalin arziki da aka ce a 2023 wanda mun riga da mun gangara muna ƙoƙarin tunkarar 2024.
Na'am. Arziki. Tafiya, na'am.
To me kake ganin makomar Najeriya a cikin wannan hali? Kana ganin za a samu mafita akan wannan abu uku ko in ce huɗu da aka jero mata?
Kusan abu ɗaya ne da hauhawan farashi da kuma karyewar darajar kuɗi.
Mm.
Abu kusan guda ɗaya ne.
Da ya durƙushe tattalin arziki.
Ƙarancin kuɗin ne wannan wani sabon abu ne da muka gani.
Mm.
Amma dai da hauhawan farashi da kuma wato kuma dala ko kuma karyewar naira abu ɗaya ne.
Mm.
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 Masana sun yi bayanai wanda yake mai sauƙin fahimta.
Na'am.
A Najeriya da akwai kamfanoni fiye da 500 wanda dukkansu suna ƙirƙiran wani abu su yi wani abu da ake fitar da shi ƙasashen waje.
Mm. Mm.
Ko mu mun waye gari da su Malam Umar da mai nisa can can ba, mun waye gari mun ga cewa akwai kamfanoni daban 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 a Najeriya.
Mm.
A Kaduna akwai kamfanin Peugeot,
Mm.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
tana yin Peugeot 504, tana yin pickup. A Bauchi akwai Steyr, tana
Mm.
Mm.
yin manyan motoci. Akwai kamfanoni da suke yin koko, tace koko, suna yin waye waye waye. Kamfanoni da yawa da a
Mm.
Mm.
Kaduna kawai akwai wato kamfanoni na textile na masu yin saƙa,
Saƙa.
Mm.
kamfanoni fiye da 10. Yanzu ba wanda ke aiki ko ɗaya. Ƙa'ida ita ce idan kana son ka samu kuɗaɗen ƙasashen waje, to ka riƙa fitar da, ka riƙa yin sana'an wani abu, kana ƙirƙiran wani abu, kana fitar da shi ana biyan ka da dala.
Mm.
Mm.
Babu wani maganan Yarbawa ko Hausawa ko Inyamurai, ba wani maganar addini ko a'a, magana ce ta me kake yi a ƙasarka, me kake fitarwa ƙasashen waje
Mm.
Mm.
kana shigo da dala.
Mm.
Idan ƙasarka ba ta iya yin wani abu, to ka mance da maganar farashin dala, ba kai za ka riƙa faɗan yadda dala za ta tashi ko ta sauka ba. In ba mun yi wannan ba, sunan mu sori.
Mm.
Mm.
Kin fahimci wannan? Mu ƙoƙari mu samu kamfanin da za mu riƙa fitar da, kamar yadda da muke da kamfanoni fiye da 500 a Najeriya suna fitar da kayayyaki ƙasashen waje, dala tana shigowa.
Mm. Mm.
Hanyar da kawai za mu samu ƙarfi kenan, dala ta yawaita, in ta yawaita kuma za ta karye.
Mm.
To.
Sai maganar hauhawan farashi.
Mm.
Mm.
To duniya gaba ɗaya wannan abu ya same ta tun lokacin da aka zo da maganan matsalar, Allah ya jarabci duniya da maganan COVID ɗin nan,
Mm.
Mm.
wato coronavirus, al'amura suka ta'azzara a duniya.
Mm.
Idan kika tafi ƙasan Saudi Arabia kwanan nan, an yan tafiye-tafiye ƙasan Saudi Arabia.
Mm.
Idan kika tafi ƙasa, wato jihohi kamar su Makka, Madina, Riyadh da sauran irin su Ta'if ɗin nan, da ma inda ake sauka da tashi a Jidda da sauransu, al'amura sun ta'azzara ƙwarai da gaske.
Mm. Mm.
Akwai lemu da ake sha, ban san faɗi suna kan yi talla.
Eh, lallai kuwa.
A 2016 17 riyal 1 ake sayan wannan lemu, yanzu riyal 2 ne.
To a can ma.
A can ma. Idan ka je asibiti da 2017, ka je asibiti aka kankare maka haƙori, za ka biya 'yan riyalai kaɗan ne.
Mm. Mm.
Yanzu abin ya ninka fiye da sau 10. So ko ina ne farashi suka tun da farashin abubuwa sun hauhawa a duk duniya ne baki ɗaya. Idan kika tafi nan maƙwabciyar mu Ghana, farashin abinci da suke saya ya ninka namu ninkin ba ninkin.
Mm.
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 So duniya ce ta shiga wani hali na ha'ula'i, ba kuma na ba ƙasashen da suka ci gaba.
Mm.
Akwai abokanmu da suke ayyuka a Jamus, gidan rediyo da America,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
muryar Amurka da sauransu, suna faɗa mana yadda abubuwa daga 2021 ɗin nan abubuwa suka hauhawa bayan COVID ɗin nan.
Mm.
Suka ce gida kawai ɗaki ɗaya sai ka biya dala 500 a America.
Mm.
Da ku bai fi dala 150 ko 200 ba.
To amma ka ga ai idan ya zamana a ce misali, kamar yanzu idan kuɗaɗen akwai su, akwai hidimomin kuɗin shige da fice kamar yadda sauran ƙasashe suke.
Mm.
In abu yayi tsada ba wani abu ba ne. Ka fahimce ni? In abu yayi tsada, in dai da kwai abun yi ɗin za a yi shi. To amma a yanzu ina kake ganin meye makoman 'yan Najeriya? Saboda menene? Kamar yadda ka faɗa, kamfanoni babu su, abubuwa da yawa babu su, yanda za a fitar da kayayyakin babu su. So wannan abubuwan ɗin yana abin da ka faɗa yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara durƙusar da Najeriya.
Makoman 'yan Najeriya ɗaya ne.
Mm.
Tsohon shugaban ƙasa ya taɓa wata magana ba a fahimce shi ba.
Mm.
Ya ce akwai alamu na ragwantaka ga mu yawancin matasanmu 'yan Najeriya.
Mm.
Mm.
Magana ta gaskiya, sai mun tashi mun yi hoɓɓasa. Duk matasanmu da suke fita ƙasashen waje ba aiki ɗaya suke yi ba. Za su ce maka aiki ɗaya na biyan haya ne.
Mm.
Mm.
Aiki ɗaya kuma dole ka samu wani aiki ɗaya ko biyu, ka aiki gurin uku suke yi.
Mm. Har fiye da haka ma.
Har fiye da uku.
Mm.
Mm.
A nan za ki ga kana aiki a gidan talabijin ko a gidan rediyo ko kana aiki a ƙaramar hukuma, ka tafi ofis ka dawo ƙarfe 4. Ƙarfe 4 nan, daga ƙarfe 4 nan shi kenan, ko ka tafi filin ƙwallo ko ka tafi wurin
Mm.
Ƙwarai.
hira ko ka
Mm.
Mm.
tafi club ko ka tafi, shi kenan wannan awoyin ka ba su sakaka kawai baka komai.
Mm. Mm.
Mm.
Kuma ka fi kowa cewa baka da kuɗi, ka fi kowa cewa tattalin arzikinka ya lalace.
Mm. Ƙwarai.
Mm.
Ƙasashen abokanmu da suke ƙasashen waje da mu da muka ɗan leƙa waɗansu wurare, ba aiki ɗaya kake yi ba in dai kana son ka rayu. In kai aiki ɗaya ku ba za ka iya ci da kanka ba a ƙasashen da suka abin nan.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Saboda haka maganin abin shine kin tashi aiki, samu wani ɗan akwa ki sa lemu ko zoɓo rodo ko wani cincin kina saidawa. Ka tashi aiki, ka buɗe wani ɗan wurin da za ka riƙa, ko da ɗan wurin intanet ne ko wani abu da za ka riƙa samun taro sisi na shigo maka. Maganar ka aiki ɗaya kuma ka riƙa complain cewa babu kuɗi bai taso ba.
Mm.
To.
Ƙasashen da suka ci gaba ba haka suke yi ba.
Eh, lallai babbar
Masha Allah.
Kin ji mafita?
ƙalubale kenan. Eh.
Mm.
Mafita shine mu tashi mu riƙa yin ayyuka ba ɗaya ba biyu ba. Wanda duk suke rayuwa a can ƙasashen za su gaya maka cewa gaskiya aiki ɗaya da kake kawai kuɗin haya za ka iya biya da shi. Amma in za ka ci abinci sau uku
Mm.
To.
a ƙasashen nan ko a Saudi in ka je, za ka ga takarunmu Ai za ka ga suna lokacin aikin hajji suna ƙulla, suna lodi,
Mm. Mm.
Mm.
suna ɗaukan mutane su kai su nan, a irin a nuna maka nan, a nuna maka nan, a ɗan biya wani
Mm.
Mm.
abu.
Mm.
Saboda haka ba aiki ɗaya ake yi ba. Dole sai mun tsakani da Allah mu gaya ma kanmu gaskiya, sai mun yi hoɓɓasa, mun tashi, mun jajirce, muna nema.
Mm. Mm.
In ka zauna za ka ga zaunau.
To Allah, Allah ya kyauta.
To masha Allah.
Mu leƙa jihar Rivers ɗin nan kafin, ko da yake muna da ɗan sauran lokaci.
Na'am.
Wannan rigima kamar al'ummar da ke gefe suna ƙoƙarin su zuba mata fetur. Mun ga PDP ta dage tana cewa ba a yi adalci ba.
Mhm. Mm.
A wancan ɓangare ma akwai waɗansu 'yan ko mu ce dattawan ma jihar Rivers ɗin suna ga cewa ba a yi wa shi gwamna adalci ba a wannan yarjejeniya.
Mm.
Ban san menene, amma shi gwamnan ya musanta cewa babu komai cikin yarjejeniya, ya ce zai iya aiwatar da shi, amma fa bai aiwatar ɗin ba.
Mm. Bai aiwatar ba.
Me kake ganin yake faruwa da watakila akwai lauje cikin naɗi?
Ba lauje ɗaya ba ne, laujuna ne ko laujujjuka ne
Lauje na ne.
Laujuka.
Eh, eh, na'am.
a cikin naɗi. Wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙoƙarinsa na ganin an sasanta wannan rikici da ke faruwa a jihar Rivers, ya kira gwamnan da shi kuma shi Fubara da Nyesom Wike, ministan tarayya, birnin tarayya, tsohon gwamnan jihar Rivers, da waɗansu irin su Peter Odili, tsohon gwamna, da sauransu domin a sasanta.
Mm. Mm, mm. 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 Haka.
Wato abubuwa ne kamar guda bakwai a cikin wannan sasanci.
To.
Babban abin da ya fi damun mutane shine, in ba manta ba, akwai wato 'yan majalisu guda 27 na jihar Rivers da suka sauya sheƙa, suka bar jam'iyyar PDP wanda a kanta suka ci zaɓe, suka koma jam'iyyar APC.
Mm. Da suka sauya sheƙa. Mm. Ƙwarai.
Waɗansu sun ce waɗannan 'yan majalisu 27 yaran Nyesom Wike ne. To kundin tsarin mulki inda ake da babban laujen shine kundin tsarin mulkin Najeriya cewa ya yi a duk lokacin da ɗan majalisa na jiha ya sauya sheƙa, ana zaune lafiya a jam'iyyarsa, ba rikici ake ba, to automatically wannan kujerar da yake kai ya haƙura, ya rasa ta, ya haƙura da ita.
Mm. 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 Ya rasa ta.
Saboda haka Chief Joji zai declare wannan kujeru vacant, wato za a ce to ba kowa a kansu, jam'iyya ta zo a sake zaɓe.
Ba kowa. To.
Wannan shine babban matsalar. Su jam'iyyar PDP cewa suke yi maganar nan fa ta fi ƙarfin Fubara da Nyesom Wike ko shugaban ƙasa, magana ce ta kundin tsarin mulki.
Mm.
Kundin tsarin mulki bai zama da wani rudani a kai ba, wato a bayyane yake cewa waɗannan ba harshen damo cewa waɗannan 'yan majalisu sun rasa wannan kujeru, kuma su PDP suna ga suke da ƙuri'a, saboda haka a zo kawai a sake zuba zaɓe, su su kwashe kujerunsu kamar yadda suke ganin kujerun jam'iyyar
Eh. Eh, ba harshen damo. Mm. To amma APC ta ce rikicin ake. Shi yasa suka fice.
A'a, ai jam'iyyar su babu rikici a cikinta.
Mm. A cikin PDP.
A cikin PDP babu rikici.
Eh, PDP ba rigima, na gane.
Yawwa, idan akwai rikici, yawwa, na gwamnati ne wannan, amma a jam'iyyar ta PDP a matakin jihar Rivers da tarayya ba su da rikici na wannan da sauransu.
Eh, wata rigima ce dai daban amma ba ta jam'iyyar. Eh. Eh, na gane, na gane, eh.
To saboda haka su abin da suke ganin cewa maganan Fubara ya ce eh ya yarda ya dawo da wannan 'yan majalisu, shi kanshi tafi ƙarfin shi. Kundin tsarin mulki cewa ta yi ba sa nan, kujerunsu sun rasa ta. Kuma shugaban ƙasa ma bai da hurumin ya ce ya dawo da su, domin ba maganar shugaban ƙasa ba ne, ba fada ba ce, a'a, doka ce, kundin tsarin mulki ya ce sun rasa kujerun, saboda haka magana ya ce a dawo da su ma bai taso ba.
Mm. To.
Maganar Fubara ya ce zai dawo da su shi ma bai da wannan ƙarfin.
A'a to.
So kaji inda babban laujen yake kenan.
Mm, gaskiya babban lauje ne.
Haka dattawan jihar Rivers suka yi kumaji suka tafi kotu, suka ce sam, amma gaya musu cewa shugaban ƙasa na da daman yi kundin tsarin mulkin Najeriya karan tsaye ya ce 'yan majalisun nan 27 su dawo ko ba shi da shi.
To.
Shi kuma Nyesom Wike da ya ce ku fa dattawan nan ku kuka ce shugaban ƙasa ya kamata ya shiga zancen nan, yanzu ya shiga kuma kun ce ba shi da hurumi.
Kuma ya shiga.
Shi zargin sa ma yake ba sa ƙaunar shi, shi Nyesom Wike.
To.
So kaga ainihin babban laujen kenan. Sannan ba a cikin yarjejeniyar an ce akwai kwamishinoni da suka yi ridda daga jam'iyyar, suka bar kwamishina, suka kuma su ma a dawo da su.
Mm. Mm.
Duk wanda za a iya yi. An ce akwai kuɗaɗen majalisa da shi Fubara ya riƙe ya saka musu, wannan ya saka musu. An ce na huɗu kenan, su 'yan majalisu a ba su damar su zaɓi inda za su riƙa zama. Ka san bayan rusa majalisar ya ba su wani ɓangare a gidan gwamnati su riƙa zama a nan.
Eh, ba kuma. To.
To yanzu wannan yarjejeniya da suka sa hannu sun ce a'a, a bar 'yan majalisun su su zaɓi idan inda suke son su abin nan.
Da suke son su zauna, eh.
An kuma ce shugabancin wannan majalisa a bar shi ya ci gaba da yi da sauransu.
To, lalle wannan babbar matsala ce.
To kaji inda matsalar take.
Eh, babban lauje ne.
Yau babban laujen kenan, ana ganin cewa ba maganar shugaban ƙasa mai maganar kundin tsarin mulki ne. Waɗannan 'yan majalisu fa sun tafi.
Maganan wani ya ce zai dawo da shi, ko da sun dawo jam'iyyar sun riga sun tafi.
Ko da sun dawo jam'iyyar,
So maganan wani gwamna ko shugaban ƙasa ko wani minista ba ta iya gyara wannan.
ba za ta gyara wannan. To. To lalle wannan shine dai lokaci ne alƙali za mu jira mu ga yadda wannan abubuwa za su kasance.
To ka ji inda dambarwar take. To lokaci shine alƙali.
To bari mu gwama abubuwa guda biyu. An yi wannan Kirsimeti dai ma'aikatan tarayya ba su da albashi. Ga kuma kiran da Rabaran Kuka ya yi wa shugaban ƙasa na cewa ba shi da wani uzuri idan ya gaza a tsamo 'yan Najeriya daga halin da suke ciki.
To fa.
Akwai maganganu dai da yawa da shi Kuka ya sha yi wa shugabanni, amma dai wannan za a iya cewa ai tana da ɗan tsafta ko?
To Reverend Hassan Kuka, wato shugaban Archdiocese na Sokoto, Sokoto Archdiocese, kuma ɗan asalin kudancin jihar Kaduna, mutum ne wanda yake ya saba fitowa yana irin waɗannan maganganu.
Mm, mm. Kaduna. Mm.
Ba shi kaɗai ba, mai adalci.
Eh.
Akwai malaman addini na musulunci da zaka ga sun hau mumbari su ma suna irin waɗannan maganganu kamar yadda su ma na kiristoci suke yi.
Mm.
Amma dai al'amari mai, kafin mu zo ainihin gundarin abin, al'amari mai ban sha'awa shine addinan duka guda biyu sun faɗi yadda kowa zai ma kowa magana.
Mm. Haka ne.
Sun faɗi yadda ya kamata a yi ma shugaba magana. Sun faɗi yadda ya kamata 'ya'ya su yi ma iyayensu magana.
Magana, eh. Musu magana, eh.
Sun faɗi yadda mazaje ya kamata su ma matansu magana. Sun faɗi yadda mata ya kamata su ma mazajensu magana.
Gaskiya ne.
Magana ce ta tausasa harshe.
Mm.
Kausasa ma shugaba harshe bai taso ba. Kuma matsalar shine malamanmu na addinai, duka addinan sukan fito fili su ƙura a daka wajen wato karkata wajen ɓangare guda.
To.
Bari in baka misali.
Yauwa.
Reverend Kuka kowa ya san shi ɗan gidan Jonathan ne. A shekarar 2014 ya fito ya yi hira da 'yan jarida, ya ce a bar Jonathan ya taka takarar shi ta neman shugaban ƙasa a kujerar 2015 a jam'iyyar PDP, kada wani ya hana shi.
To. Mm. Ya fito yayi. Mm.
Ya fito ya yi wannan magana.
Mm.
Ya fito ya ce kuɗaɗen da Jonathan ya ciyo bashi lokacin tiriliyan 4 a yi na raya ƙasa ne. Ya fito ya yi maganganu da yawa na goyon bayan Jonathan. Kowa zai tuna lokacin da shi Reverend Martin Kuka da Sheikh Ahmed Gumi da waɗansu 'yan siyasa da Atiku Abubakar aka gansu a jirgi sun tafi wurin Obasanjo a gonarsa domin sasanci.
Mm.
So kowa ya san ɓangaren da yake.
Haka aka yi.
Matsalar shine idan malamin addini ya samu ɓangaren, ya samu ya karkata wani ɓangare, to duk lokacin da ya magana a wannan ɓangaren ba a fahimta.
Mm. Mm.
To shi Hassan Kuka ma ya bayyana lokacin Jonathan kaji abubuwan da ya riƙa faɗa.
Gaskiya ne.
Amma kowa ya sani lokacin shugaba Buhari babu irin abin da bai gaya wa Buhari na munana harshe ba, babu.
Faɗa. Mm. Gaskiya ne.
Ya ce Buhari ma shi kashe ƙasar nan, ya ce Buhari bai iya mulki ba, babu abin da bai faɗa ba.
Mm.
Amma lokacin Jonathan kuma goyon bayan Jonathan yake.
Mm. Duk da akwai matsala a wancan lokacin ma.
Duk da akwai matsaloli na Boko Haram lokacin ake tashin bama-bamai a Kaduna da Kano, lokacin aka kai mu sarkin Kano Marigayi Ado Bayero hari aka kashe fadawansa, lokacin aka sa bama-bamai a masallacin Juma'a a Kano, kuma aka yan bindiga suka hau saman hasumiya kuma bayan wanda bom bai kashe su ba su ƙarasa su.
Mm. Eh, eh. Ƙwarai, ƙwarai. Mm. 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 Har Buharin ma an ɗana masa bam.
Lokacin Buhari shi ma a gadar Kawo aka sa mai bom, lokacin aka sace 'yan matan Chibok a lokacin.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma duk lokacin Jonathan ɗin nan shi Reverend Kuka bai ce komai ba, bai ce Jonathan bai yi daidai ba, bai ce Jonathan bai iya mulki ba.
Bai ce komai. To.
Amma lokacin Buhari ya kausa harshe. To yanzu ma ga lokacin Bola Ahmed Tinubu.
Mm, Tinubu. Mm.
Kuma ya ilahi alamina, ai an ce magana mai daɗi tana da daɗi,
Mm.
Sadaka ce.
magana mai daɗi kuma sadaka ce.
Sadaka ce ƙwarai.
Kamata i a ba shugaba shawara. Yanzu bari in baka misali. Da shi Hassan Martin Kuka da sauran malaman addinin musulunci waɗansu su da su ma suke irin wannan.
Mm. Mm.
Sai mabiyinsu ya fito ya ce ai mu ma mun limamin masallaci kaza ko fadanmu na coci kaza ai bai kyauta ba, ai wannan abu da ya zalunci ne, ai wannan ba haka ake mulki ba.
Mm.
Shi kuma sai a ce wannan yaro bai ladabi ba, ya muna na zance ga shugaban Katolika ko kuma limamin masallaci kaza.
Eh, eh, eh.
To amma kuma shi limamin ya fito cikin TikTok ya ce ai wannan shugaban azzalumi ne, ai wannan zalunci ne, ai wannan ba a iya mulki ba.
To.
Kuma kai mabiyinka ya fito ya faɗa ya ce kai ma malamin ga an kawo wani abu ka shiga da shi gida baka san mana ba, kuma ka ce shi bai da tarbiyya.
Mm. Gaskiya ne. Ba wani bambanci.
Ya babu bambanci. Ya kamata mu kyautata harshen mu, mu sani cewa duk abin da muka faɗa, na sha faɗan wannan abu mutane kila suna fahimta ta, duk abin da ka faɗa da harshenka Wallahi yana nan a rubuce, za ka yi bayani ranar kiyama.
Mm, mm, na'am. Mm. Subhanallah.
Kuma Allah ba wasa yake da mu ba.
Tabbas.
Wani tape ne a wuyan mu za a fito maka da shi a ce to kai yau za ka yi ma kanka hisabi, kai kanka ka isa ka yi ma kanka hisabi, dan baka isa ka karya a gaban Ubangiji ba.
Subhanallah.
Saboda haka mu kiyayi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe harshen sai ya ce ku yi hankali da wannan, ku yi hankali da wannan, ku yi hankali da wannan.
Wannan. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu kyautata ma shugabannin nan, muka musu addu'a Allah zai anshi addu'o'in mu. Mu musu addu'a, mu musu fatan alheri, mu ƙarfafa musu gwiwa.
Alheri, gaskiya ne.
Inda suka yi kuskure mu faɗa musu a kaikaici a cikin mutunci.
Mm.
Muna kira ga shugaban ƙasa, ya kamata ana cikin talauci, ana cikin yunwa.
Mm.
Wannan janye tallafin mai abu ne da yake ba mu san duk da cewa masana sun ce abu ne da ya dace, to amma muna ga ya kamata a san ai magana yadda zai fahimta.
Mm.
Kuma ko kai ne a gidanka matarka ta zo tana maka hayaniya,
Ba za a samu wani canji ba.
sai ka ce ba za a samu cewa, amma ta zo ta ce kai mai gida yayin da ka sa hulan nan ta yi kyau Malam Umar, kuma kayan sun yi kyau, kaza kaza kaza, turare ga turare, ta fesa maka turare, ta ce to da Allah in za ka dawo ka dan siyo min dan tsire, sai ka ce ka ya ke kin cika kwaɗayi, za a siyo.
Eh, to. Eh, lallai kuwa.
Amma ta zo tana cewa ni mutum ma raban shi da ya ci nama a gidan nan har ya manta, kawai mutum ya zama shikenan daga tuwo sai tuwo, shikenan ba zai ci nama.
Eh. To ta ya zai siyo? Ko ya ji ma karsashi.
Kawai zuciyanka sai ka ji. To abin da muke kira shi ne ya kamata mu sani cewa duk abin da muke yi Allah na kallon mu.
Haka ne, gaskiya ne. Mm.
Kuma ba laifi ba ne mutum ya samu ra'ayi, amma ra'ayinka kada ya shiga cikin aikinka. Kamar mu 'yan jarida ne, bai kamata dan yau ina son jam'iyyar APGA sai in zo kuma a aiki na aka duk inda APGA ta yi daidai nan nake, in ma ba ta yi daidai ba nan nake.
Mm. Mm. Mm, kuma nan nake. Bai kamata ya shiga cikin aiki ba.
Bai kamata ya shiga cikin aiki ba. In na fita social media na can sai in yi harkokina, amma in na zo zan domin mutane suna kallon 'yan jarida, muna ilmantarwa, muna faɗakartarwa, muna nishaɗantarwa, muna tsimawa, muna angizawa, muna tattarowa.
Mm. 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 Ta lallai.
Duk ba wai abu uku muke ba, abubuwan da muke da yawa ne.
To.
So duk abin da ka faɗa wani na nan zai ce ai na ji a gidan talabijin kaza, ko na ji a gidan jarida kaza, ko na ji a gidan rediyo kaza.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To bai kamata ka sa son zuciya a ciki ba.
To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ke kanmu.
Allah ya sa mu dace. Nauyi.
Ina ga masu kallon mu yanzu lokaci yayi da za mu dawo gare ku inda za mu buɗe layuka domin ku shigo cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku kamar yadda aka saba. Amma kafin haka bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda yanzu kuma lokaci ne da za mu ba ku dama mu buɗe layuka domin ku shigo cikin shirin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. To Malam Umar, na ji waya tana ta akwai wani a riƙe.
To barkanmu da dawowa. Eh, ga ma muna da mai kira akan layi. Bismillah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lalan kada yawa, lalan kana jin mu?
Malam Umar Gombe, barka da safiya tare da aboki aiki da kuma babban bako. Allah ya ƙara lafiya kuma Allah ya tashe ku lafiya kuma.
Ya Allah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Wato na ji sharhin babban bako ya tsima al'umma, duk wanda ya kasance a wannan tasha a wannan rana zai tabbatar da cewa an yi bako kuma sahihin bako wanda ya natsu ya faɗi gaskiya ɗaya bayan ɗaya, kuma haka ake so, ba ɓangaranci ko yaushe ba ka sa addini kuma ka sa adalci a ciki shine rayuwa, kuma shi zai tabbatar da cewa lalle tana yi ne domin al'umma.
Mm. Allah sarki. Mm. Allah sarki. Haka ne. Eh, haka. Gaskiya ne.
Ya yi bayani game da matsalan tattalin arziki lokacin da aboki aiki ta tambaye shi, yake ba da bayanin matasanmu na Najeriya da hanyoyin da ya kamata su bi domin su yi dogaro da kansu.
Mm. Mm.
A hakikanin gaskiya matasanmu na Najeriya matasa ne waɗanda suke so su ba da gudunmuwa a wannan ƙasa da kuma rayuwarsu domin su gina ta, amma matsalar da ke faruwa abu biyu ce.
Mm. To.
Zan iya baka misali, yau muna da haziƙan matasa a wannan ƙasa wadda lokaci yakan ba da dama idan zo a baje hajar fasaha, za a ga matasan wani ya iya kera mota, wani ya iya mashin, wani ya iya ma kera bindiga, wani daidai da bam ɗin nan ma yana iya kera maka shi alal misali.
Mm.
Amma yau idan aka ce kana iya kera wani abu wanda za a alfahari da shi, ka gane ma
To, Lalan. Eh.
idan aka ce kana iya kera wani abu da zai kawo ma ƙasa ci gaba. Ni yanzu da nake magana da kai, kai a matsayin ka na ma'aikacin gidan talabijin, kuma wannan tasha tana faɗakarwa, Malam Umar, ina a unguwarmu na san yaron da in yanzu aka ce yana iya haɗa gidan rediyo a cikin ɗakinsa, kuma duka wannan wuraren kaɗan yana kaiwa da yake yi a wannan studio nashi, yana zagayawa nan bakin gidansu.
Eh. Eh, akwai su. Mm.
To ire-iren waɗannan matasan Ba a ba su gudunmuwa ko ba a taimaka ma rayuwarsu daidai da abubuwan da suke zuwa su sau kayan da suke haɗa wannan fasahar ba sa samun ɗauki daga al'ummar unguwa ko kuma daga al'ummar gwamnati. Kaga wannan ba ƙaramin koma ba ba ne.
Mm.
Ya kamata da ƙasar mu take da hazikan matasa, ya kamata gwamnati ta yi wata hukuma wanda za ta zaƙalo babu ɓangaranci, wanda duk yake iya ba da gudunmuwa a wannan ƙasa, ƙere-ƙere ne, koyar da sana'a ne, zai zo ya ba da kolin kwakwalwar shi da Allah ya bashi.
Mm.
Amma saboda komawa bayan da yawa ma idan aka samu kana da wata basira gwamnati a wancan lokacin, har yanzu ana ci gaba, za a ga ana kama mutum, wani ma za a tsare shi a kai shi ga hukuma, a tsare shi ba tare da ka tsaya ka ce shin wai laifin ma ne aka kama shi ba. Wannan shi yake karama matasan mu ƙwarin gwiwa, yake sa suna komawa gefe suke ci gaba da zama kashe wando ba tare da sun zo sun ba da wata gudunmawa ga al'umma ba.
Haka ne.
Wannan kenan. Sai magana da shugaban Kiristoci Kuka yayi, wannan ya yi magana ne wanda ta dace, domin ni a ɓangare na ya yi magana daidai lokacin da 'yan ƙasa suke cikin hukuma, suke cikin tashin hankali. Domin wannan gwamnati hakikanin gaskiya mun tabbatar da cewa shugaba Tinubu bai zo da neman cin ƙasa ba. Dalili na ana shine Tinubu daga zuwan shirin da aka rantsar da shi ya sa ƙasa ga cikin tashin hankali, cikin bala'i, cikin hukuma. Aka jaye tallafin man fetur, aka ce waɗansu suke jaye shi. Bai kamata a jaye tallafin man fetur ba wannan ƙasa, kamata ya a gane ina ne idan aka sa shi yake shiga, da aka cire shi ina aka mai da shi. Domin mun tabbatar da cewa ƙara a bari waɗansu su wawa shi wannan tallafi da ake sawa da halin da al'umma suka shiga a wannan ƙarni na yanzu. Domin wannan wata matsala ce wanda aka riga aka haifar ma wannan ƙasa, wanda yanzu abin da kake sayi ₦5 ya koma ₦10, wani ma ya koma ₦1000.
Mm.
Wannan ba ƙaramin ƙar wannan shugaba na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya jefa wannan ƙasa, ko mu san inda za a dosa ba. Yau abin tashin hankali a ce an yi kasafin kuɗin Najeriya an sa dala a ₦750, kai ka san ba a yi ƙasa adalci ba, ko ba a dawo da cewa za a iya dawo da martabar tattalin arzikin Najeriya ba. Babu dalilin da sa a yi kasafin kuɗin wannan ƙasa a ce dala Amurka da ba Najeriya ake kashe ta ba, Najeriya ake buga ta ba, a ce da ita ake mana kasafin kuɗi ko ake ƙa'ide mata kuɗaɗe irin ₦750. Wannan ba ƙaramin ci ba ne, kuma yake tabbatar da cewa tattalin arzikin Najeriya ba da zai farfaɗo, domin ƙasashen wajen nan su ne ake zuwa ake sauka su, kuma su ne ake biyan kuɗaɗen shigo da wannan kayayyaki. Ya ba mu tabbacin cewa gwamnatin APC za ta ci gaba da gwagwala wannan ƙasa. Da fata Allah mai da babban bako gida lafiya daga Kano Sulaiman Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To lalle Malam Sanusi Lala, yau ka ɗauke mana filin, amma na san dalilin da ya sa muka ƙyale ka saboda kwana biyu baka shigo cikin shirin ba. To ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Mm.
Alaikum salam.
Ya.
Malam Umar Gombe, ka tashi lafiya?
Lafiya lau dan Maliki, ya Bauchi?
Alhamdulillah, ya babban bako?
To wallahi alhamdulillah, gashi nan yana jin ka.
Ya Abuja, kuna nan kusa da mai girma shugaban kasa?
To anya kusa da shi muke ko?
Alhamdulillah.
Eh, to alhamdulillah. Eh.
Ni kuma na maka kashi a gado ne?
Muna babban bako barka da zuwa.
Eh.
Kai tsaye sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar
Bai ji ni ba.
Eh, dan Maliki, Khadija tana magana da kai.
Bauchi, tarayyar Najeriya.
Na ce na maka kashi a gado ne?
Na barke da kika ce?
Na ma kashi a gado ne?
Ban ji ki ba rage ce.
A'a, to shikenan, mu je mu je mu je mu je, bismillah. In kana jin eh.
To, wataƙila na fahimce ta kamar na dan yi laifi ne ban gaishe ta ba.
Yawa yawa, eh, ƙwarai kuwa.
Yawa, ki haƙuri Malama Khadija.
Mm. Mm.
Wato Malam Umar Gombe, na ji al'amura ƙwarai da gaske.
Eh.
Kuma wannan bako naku, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
To Allahumma amin.
Amin ya Allah.
Gaskiya bayanin da ya yi bai ma tsaya kan sauran al'amuran yau da ku hatta 'yan jarida. A zuciya na ina kallon ku sai da ya dan gyara zama ma 'yan jaridu na ƙasa da na duniya gaba ɗaya yadda za su gudanar da ayyukansu. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Gaskiya ne. Allahumma amin, Allahumma amin.
Wallahi in ana samun jajirtattu irin waɗannan mutane, to insha Allah in dai mutane masu ɗaukan shawara ne kuma masu akida mai kyau, to ƙasar nan za ta daɗa gyaruwa cikin yardan Allah.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
To kai tsaye kamar yadda nake so na faɗa, al'amarin da ya shafi rikita-rikitan jihar Rivers.
Mm.
To zahiri rikita-rikitan jihar Rivers nan, kaga a cikin bayanan da babban bako yayi na fahimci cewa doka ma tana gaba da shugaban kasa.
Haka ne.
Doka tana gaba da gwamnan jihar. Su waɗannan mutane sun riga sun karya doka, sun sauka a majalisa.
Mm.
Babu wani sulhu da za a yi wani Domin a gyara a ce lallai sun dawo, tunda sun riga sun karya doka. Kaga cikin bayanan ka fahimci haka.
Haka ne.
To wallahi wannan al'amari na Rivers dai sai dai mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen ta.
Amin, amin.
Amma gaskiya rikita rikitan ya kai rikita rikita.
To Allah ya sauke.
Ubangiji Allah ya sauke.
To Allahumma.
Lafiya, Dan Malikin Firo daga jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Umar Gombe, barka da safiya.
A'a, to a faɗaɗa yau kai ne.
Eh, bare Umar Gombe, Umar Gombe bare ta.
To barka da shi.
Ni ma Umar Gombe ban yi bari in yi abin da Dan Maliki kai kadai nake gaishe, ba zan gaishe da na kusa da kai ba.
To na san dalili.
A ni sai daga baya zan faɗi dalili na, amma ni kai kadai nake kira, amma ba zan gaishe da na kusa da kai ba, ba zan gaishe ka ba.
Eh, amma oh, ba za ka gaishe ta ba, na ɗauka don shi ma ba zazzagi ne shi yalla wai.
Ai ban zo kai ba.
Oh, baka zo kansa ba, okay to.
Da ni ya fara.
To ita ɗin ma, okay to.
Umar Gombe.
Eh.
Farin cikin da nake yi.
A'a.
To ni ina jin daɗi saboda kwana biyu na ga ogar ɗan jarida, saboda Muhammad Iskin muna alfahari da shi musamman a jihar Kaduna.
Gaskiya ne.
Musamman a gidan rediyo da TV na Liberty. Tsakani da Allah yana daga cikin wanda suka ƙarfafa wannan gidan TV, suka ba da gudunmuwa har gidan wannan TV ya kai da rediyo kai yanzu iya matakin da take a yanzu. Tsakani Allah ɗan jarida mai ɗan kishin ƙasa, mai son kamanta adalci, kokakken kuma san aiki. Muna addu'a Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ba shi goyon baya, ya ci gaba da abubuwa da yake na alkhairi.
Amin. Amin.
Musamman saboda ya fito daga jiha na ne ina
Yawwa, shi na ce wannan har da to shikenan, mu je ne, mu je ba damuwa.
Yawa, kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Eh. Na'am.
Umar Gombe, wato abin da yake bani mamaki, ina mamakin gwamnati irin na APC, doka ta girma kowa. Idan aka ce ga doka, ba wani maganar tsufa, ba wani maganar yarinta, ba wani maganar kurciya ko wani abu. Ita doka kowa ya zo ya same ta ne. Saboda abin da ake mai sa suka zo kowa ya zo ya same ta ne, duk da aka ce ga jagoranci kuma ga yadda aka tsara a jagoranci za a yi, to dole kowa ya ji inda yana son ya zauna lafiya. Shine za a samu maslaha, a samu rayuwa mai kyau, ko da ba a mulki ba, ko a tsarin mu na addinin musulunci, ran da aka ce ga shugaba, to abin da ake shugaba ya zama adali kuma ya tafi da a yi kan turba na adalci da kowa zai tabbata, kuma shugaban ya fara a kan shi. Shi yasa na kasa za su kiyaye su ma su tsoro, sai a yi abin kasa tabbata, a samu aminci a gaskiya, kasa ta samu ci gaba.
Haka ne.
An ban taɓa ganin gwamnati mari alƙibla, mari tsari irin gwamnatin APC ba. Abin da ya sa na faɗa haka, PDP ta zo 99, ita ta fara mulkin Najeriya. Wata jiha ne PDP, duk yadda ake ganin PDP ta gwada isa ko kasaita, a ce ana rigima wai PDP ta je jihar da ba jihar ta ba? Ai a Zamfara, Yobe, Maiduguri, Sokoto an daɗe jam'iyyar adawa take mulki. Kuma PDP ai suna rikita rikita ko a lokacin PDP ba ta shiga ba, ba ruwa ta ba da sabgarsu, kuma ba taɓa zuwa an yi wani karfa ko an ƙwace wani zaɓe ko wani abu ba. Ba dan ba a san jihohin ba, dan ana son demokuraɗiyya ta tabbata, kowa a bar shi ra'ayi, duk abin da mutane suka zaɓa a ba su da abin da suka zaɓa, inda rayuwa wata rana zai iya sauyawa, kamar yadda yanzu a wasu jihohin ya sauya, abin da ya faru a jihar Zamfara ga shi ta sauya. Amma saboda buri na tunani na ɗan adam, wani lokaci tunanin shi kamar zai kai wa ƙwaƙwalwarsa. Ɗan adam yana tunanin wani shekaru wani 4 ne zuwa ko shekara 8, wanda baka san abin da Allah zai maka yanzu sakan 1 ko sakan 2 ko sakan 3 ba. Ka yi gaskiya, ka yi adalci, ka ji tsoron Allah a komi, sai Allah ya taimake ka. Amma wai ɗan adam yana shirin wani shekaru mai zuwa, wai yana son ya wani tsari wanda tsarin ba ta gaskiya ba ne. Ina kiran Bola Ahmed Tinubu, shi ɗan siyasa ne, haka muke kallon shi, ya yi siyasa, ya yi gwagwarmaya. Kar ya bi yan afasa kowa ya rasa masu wani buri dan shi kanshi ba yanzu burin suna su ƙoƙarin ma su gaba shi a kujerar ne. Shi ne shugaban ƙasar Najeriya, shi Allah ya ba Najeriya, shi ke gaba da kowa, daga Allah sai shi, ba wani sauran wani, shi ke gaba da kowa a Najeriya.
Haka ne a faɗaɗa.
Najeriya shugabanci da adalci, ai adalci a ko'ina, adalci shi ke sa ƙasa ta ɗore, shugabanci ya ɗore. Duk ran da aka ce ba adalci a komi, wannan gwamnati Allah zai karya ta, ba za su samu aminci ba, kuma 'yan Najeriya ba za su goyi bayan ta ba. Da ƙarshe Umar Gombe, Bola Ahmed Tinubu, Mu 'yan Najeriya mun haƙura da duk wani abu da muke fata na alhairi a wurinsa. Muna roƙon mai gaba mai ba da alhairi Ubangiji ya taimaki 'yan Najeriya kunci da wahala da muke ciki da bakar hukuma da Janar Muhammadu Buhari ya kawo.
A'a. To wannan addu'ar taka ba ta 'yan PDP ba ce wannan.
Tinubu ya ɗaura a kai ɗan Najeriya ke ciki da yunwa da fatara.
Kai addu'a tsaye mana a faɗaɗa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya isa da fata Allah ne da bako gida lafiya.
To Allahumma amin.
Awala bakar fada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
Allahumma. To ka ji wata addu'a wajen mutumin ka.
Ya ce sun haƙura, to ai ka san 'yan siyasa suna shigowa kowane ɓangare.
Eh, eh, haka ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka. Bismillah.
Alhaji Umar Gombe, babban bako, Hajiya Fatima, barkan ku da asuba.
A to Alhaji Usman, yau na ji kamar mura ce ta kama ka.
Network din naku ne yake rawa kuma abu yana kira daga Kano.
Oh, network din ne ko to. Okay, to bismillah. Ya Kano?
Kuna ji na?
Eh, muna jin ka yanzu, ya Kano?
To, a gurguje dai network din naku yana rawa dai, amma a gurguje bari tafi idan har kuna ji na.
To baka jin mu kenan malam. Eh, Usman Tamburawa.
Da farko dai, kamar yadda babban bako ya magana akan shi Rabaran Matthew Kukah.
Mm, mm, mm,
So ba wai shugabannin addini da 'yan siyasa ba wai hana su magana akai ba, amma su rinka magana ta tausasa harshe domin suna da magoya baya.
mm, mm,
Duk mutumin da yake da magoya baya, to maganganun su rinka zama tausasa, domin idan ya kausasa, magoya bayansa za su ɗauki mataki ne.
mm.
Kuma kamar shi kamata ta yi zama yin adalci wajen maganarsa. Idan ka yi magana akan Tinubu misali, idan yana musulmi, to idan an samu saɓanin wanda yake ba musulmi ba, shi ma a matsayin ka na mai faɗan gaskiya ka faɗi gaskiya akan, ba ka ɗauki ɓangare ba.
Ka yi magana a kansa shi ma. Mm, mm.
Hello?
Eh, haka ne, haka ne.
Hello?
Eh, muna tare da kai, bismillah. To ina jin yau Alhaji Usman Tamburawa wayarka ba ta da kyau.
Ina da jina kenan.
Eh, kamar daga wajenka ne tunda.
To, a gurguje, magana ta gaskiya, ya kamata shi ya riƙa tausasa harshensa akan shugabanni ko kuma akan abin da zai faɗa akan Najeriya.
Mm,
Kuma abu na biyu da biyo baya, misali mu ɗauki jihar Plateau, abin da ya faru, magana ta gaskiya muna taya su alhinin wannan abu da ya faru mummuna, ko muna kira da jama'a da su koyi zaman lafiya.
mm,
Wallahi ina yaba wa Kano wajen zaman lafiya da magoya bayan addinai daban-daban.
mm.
Kano ana zaman lafiya fiye da kake tunani. Wallahi Alhaji Umar Gombe, da za ka zo Kano ka shiga sabon gari, a rufe maka ido a ajiye ka a Ibarod, sai ka ɗauka ido ba kake.
Eh,
Saboda zaman lafiya za ka zo ka tabbata su da manyan kantuna, ana ciniki, ana cinikayya tare, ana wasa da haka yana sauran jihohi su koyi da zaman lafiya da Kano take amfani da shi.
wallahi ƙwarai. Wallahi. Ba ruwan kowa da shi. Mm, mm.
To wannan zai kawo zaman lafiya a jihohi, sauran irin kashe-kashe da ake yi za ga an rage shi. So da wannan nake son tsaya domin layin yana rawa gaskiya, ban sani ba ko kuna jina ko ba kwa.
Eh, gaskiya, eh, a muna jin ka, muna jin ka, sai dai ina jin kai ne baka jin mu. To Alhaji Usman Tamburawa daga Kano, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, bismillah. Muna jinki, muna jinki, bismillah. Hello? To kamar wannan wayar ta katse, ina ga mace ce ta shigo kuma ta tafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ayyuka.
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Ina ma babban bako barka da zuwa a wannan fili.
To yana amsawa.
Masha Allah, na gode.
Da kai da abokin aikin ku ina muku fata alheri. Sunana Injiniya Ashiru Isa daga Gusau, jihar Zamfara.
To injiniya Ashiru Isa, barka da shigowa.
Ayyuka.
Alhamdulillah, ya Gusau? To bismillah, ba mu da isasshen lokaci.
A gaskiya babban bako ya sharhi kyau kuma ya nuna cewa harka ce ta ilimi, ta ya san me yake yi, ya san abin da halin da ƙasar nan take ciki.
Bis, bismillah. Mm, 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 mm. Haka ne.
Fata dai muna mai fata alheri, Allah ya saka mashi da alheri.
Allahumma amin.
Kuma shugabannin da ake kira kansu, Allah ya sa su gyaru, su shiryu, su san talaka na cikin bala'i da tashin hankali a ƙasar nan.
Mm, mm. Amin. Amin.
A jihar Zamfara ni na san ƙauyukan da gala ake fara wannan wake kasari ake sha saboda bala'in da al'umma suke ciki.
Subhanallah.
Na harkar rashin tsaro da wa da wa da wa.
Mm.
Yunwa ta da al'umma. Haka gwamnati ya kamata ta duba ta ga halin da talakawan ta take ciki, da yi abin da ya kamata ta yi.
Da fatan za su duba su ga halin da al'umma suke ciki don su tausaya.
To Allah ya sa. To Allah ya sa, Allah ya sa. To Malam Ashiru, ina gabari a gurguje mu ƙara kira ɗaya sai mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar Gombe, da kai da babban bako da kuma ta kusa da kai Fatima, ina muku barka da yau da safiya.
Eh, Khadija.
To, Khadija, sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To garkuwa Atiku, barka da shigowa. Ya sanyi?
Wannan babban bako ɗan jarida ɗan uwanmu da mu ƙananan 'yan jaridu, a gaskiya ni kiran da zan yi wa ma 'yan jaridu baki ɗaya na Najeriya, dukkan mu ya kamata mu tsaya mu koyi darasi akan wannan bawan Allah. Saboda shi ɗan jarida ba a san shi da tsoro ba, dama kuma an san shi da faɗan gaskiya. To wannan bawan Allah duk ya haɗa duk ya cinye.
Gaskiya ne.
Kuma ina jinjina masa, kuma mu ma mu karanta akan abin da yake yi mu masu koyan jarida a yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ba don komai ba, ya kamata duk abin da ɗan jarida ya ga a ƙasa ana yi ya fito ya jajirce ya faɗi gaskiya, kuma ya duk inda zai biya nemo rahoto ya zo ya bayyana wa duniya gaskiya da gaskiya, ba wai ka bi wani hannun ɓangare daban kuma ka bar wani ɓangare ba. Ana so duk kowane ɗan jarida ya koyi abin da wannan bawan Allah yake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
Sannan kuma ƙasan nan ina kira daga shugabannin da suka yi aiki a baya suka riƙe ƙasan nan, dan Allah dan Annabi su fito suna faɗan abin da ƙasar take ciki. Suna zuwa suna ba da shawarar gaskiya da gaskiya ga abin da ya kamata a tsaya shugabanni su yi, amma kar su tsaya suna mana magana da shawara akan siyasa. Dan yanzu Najeriya tana neman uba, uban kuma kyakkyawa wanda zai zo ya haifa mana 'ya'ya kuma masu kyawu wanda za su ciyar da ƙasar gaba.
Kyawawa, gaskiya.
Ba wai za a kawo mana shugaba ya zo kawai sai abin da ya yi ba, ba adalci a ƙasa, ba sanin menene ci gaban ƙasa.
Gaskiya ne. To garkuwa Atiku, muna godiya sosai.
Don haka Najeriya yanzu tana neman uba ne na gaskiya, sannan shi kuma ya haifa mana 'ya'ya na gaskiya.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da fatan za ku tashi lafiya, ina muku fatan alheri da fatan bako zai koma gida lafiya.
To Allah. To Allahumma amin.
Muna godiya.
Muna godiya ƙwarai Hajiya.
Ban san ba ko zan samu minti ɗaya ko ɗan bayan ɗan eh wato ina son 'yan uwana 'yan Najeriya su gane cewa babu wani abu da yake da sauƙi a kowace ƙasa.
Yauwa, eh, shikenan mun dawo gare ka. Mm, mm. To.
Ba wai Najeriya ba ne kaɗai.
Eh, yawa na.
Wani yayi maganin cewa za ka ga wani zai iya ƙirƙira kaza da sauransu da sauransu amma ba a bashi goyon baya ba.
Mm.
Ya kamata mu gane cewa goyon baya nan yana fitowa daga ɓangarori daban.
Eh, haka ne.
Mu ma 'yan jarida ya kamata mu ba da goyon baya. In mun ga irin wannan mu ɗauko mu tallata.
Na'am. Mm, mm.
Mutanen unguwa ya kamata su ba da goyon baya.
Kowa da aikin da.
Kowa akwai abin da zai yi kafin ma gwamnati. Wani za ka ga ma ba ma gwamnati za ta taimaka masa ba, su 'yan unguwan za su taimaka masa da sauransu.
Mm.
Kuma mutane su gane cewa babu wani abu da ke da sauƙi a rayuwa.
Mm.
Duk wani abin da yake na ci gaba wallahi sai an wahala.
Gaskiya ne.
Wannan ƙwan fitilar da kake gani, wani da ya yi shi ya yi ya yi ya wahala.
Allah.
Kuma ba mai taimaka masa lokacin dan bai fito sarari ba.
Sosai, sosai kuwa sosai.
Idan mutane suna baka labarin wahalhalun da suka yi suka shiga rayuwa. Yanzu ko harkar fina-finan in Shah Rukh Khan yana baka labarin baƙar uƙubar da ya sha kafin ya zama inda yake.
Mm. Eh, yadda wanda ya sha, eh. Mm.
Lokacin in banda matarsa ba mai taimaka masa. Ita ke bashi kuɗin mota ya ma yanke abun nan.
Allah sarki.
In 'yan ƙwallo suna baka labarin wahalar da suka sha, ba wanda zai taimake ka, Allah ne kawai zai taimake ka.
Sosai, sosai, sosai.
Kuma duk duniya haka abin yake.
Allah.
Ba wai Najeriya ba ne kaɗai. Saboda haka yanzu misali wanda suke yin social media nan kamar su Mark Zuckerberg da sauransu, babu abin da gwamnati ta yi musu.
Mm.
Su ne ma gwamnatin suke taimaka ma gwamnatin America da haraji da sauransu, amma su suka zo suka fara abubuwan su suka sha wahalhalun da sauransu.
Yana gwamnatin ƙwarai. Wai amma wasu wani zai ce akwai enabling environment haka an samar da yanayi.
Menene enabling environment ɗin? Wutar lantarki ce saya kake yi, ran da baka saya ba ce ba za su gani ba. Ran da baka biya kuɗi ba su can ba wai yanke maka wuta ake ba.
Eh, ya ƙare kawai.
Da zaran kuɗinka ya ƙare ba kati kake sa ba kawai za ka ga ba wuta.
Eh, eh.
Saboda haka saya kake da kuɗinka. In ka saya ka ga wuta, in baka saya ba za ka gani ba.
To. Kusan dai duk abin ɗaya ne.
Kusan duk abu ɗaya ne. So abin da nake kira mu jajirce, gaskiyar magana rayuwa ba ta da sauƙi. Kar mu ɗauka wai matasa su ce a'a ga wani ɗan siyasa shi zai taimaka mana.
Mm.
Allah zai taimaka maka, kai za ka taimaka ma kanka. Ka tashi ka jajirce, ki tashi ki jajirce. Mu tashi mu jajirce, dole sai mun wahala mun yi ƙumaji za mu kai inda muke.
Ta.
Babu wanda ya samu rayuwa cikin sauƙi.
Ta Allah.
Duk wanda ka ga ya zama wani abu wallahi in ya gaya maka wahalar da ya yi.
Na da ya sha.
Nan Obasanjo ya ce ice yake saidawa ya tafi kuɗin makaranta.
Mm. Haka yake. Haka yake.
Jonathan ya ce ba takalmi yake riƙa zuwa makaranta.
Kai yake tafiya ƙwarai ba takalmi.
So rayuwa ba ta da sauƙi. Duk wanda ka ga ya zama wani abu ba wai hira ba ce ya zauna yana yi a teburin mai shayi, a'a wahala ya yi.
Ta. Mm. Eh, gaskiya ne. Ko Dangote yake ba da labari za ka ga irin.
Allah ya sa mu dace. To ko Dangote, Aminu Ɗantata Allah ya ƙara mishi lafiya yana ba da labari lokacin nan baban shi mai kuɗi ne amma cewa ya yi ya je ya riƙa taro mutane masu zuwa daga Nijar yana ba raƙuman su ruwa.
Mm.
Suna sha yana samun taro sisi, ba kuɗi aka bashi ba kawai.
To.
Wannan wurin ɗaya daga cikin malaman nan, Sheikh Pantami, yana bai ce shi ma shi bashi labari.
To. Allah sarki.
Saboda haka rayuwa ba ta da sauƙi, kar ka ɗauka wai a bace wai a'a, kowa daga gani ya wahala sannan ya zo. Su kansu baban na sai shekara a Ghana. Ya je neman kuɗi da sauransu, ya bar iyalansa, ya bar kowa da sauransu.
Eh, haka aka ce ƙwarai.
Malaman addini nan za su bar iyalansu su tafi Misir ko wani abu. Yan boko za ga wani ya je Egypt, wani ya je abin nan, ya bar komai nasa, wani ya aje aikinsa da sauransu. Idan wanda suka kafa Guaranty Trust Bank suna baka labarin baƙar wahalar da suka sha kafin Guaranty
Kafin ya kafu.
Mm, ya kafa.
Trust Bank ma a amince ma za su iya yi ma.
Eh. To.
So abu ne mai sauƙi, amma in aka jajirce, aka iyaye suna addu'a, ana addu'a, Allah zai kai mu inda muke so.
To Allah ya kyauta. Eh. To Allah ya kai mu. Eh, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. To ina ga masu kallon mu duka duka nan za mu naɗe tabarmar shirin. Khadija.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka a cikin wannan safiya ta Talata nan muka kawo ƙarshen shirin na sharhin jaridu, inda za mu naɗe tabarman shirin. A madadin ni Khadija Mahmud da kuma abokin aikina
Umar Muhammad Gombe, a madadin babban bakon namu na yau, wato babban manajan labarai da harkokin yau da kullum na tashar Muryar 'Yanci wato Liberty, Muhammad Ezekiel Abdullahi, da kuma sauran ma'aikatanmu da suka shiga cikin wannan shiri, musamman a Mr. Suleiman Hassan da kuma a Gerard wanda ya sada mu da ku. A madadin su ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu wuni lafiya. Ma'assalam.